Wani irin yanzu lalaci ne tambaɗe da ɗebe albarka, in kashe maƙudan kuɗi in ba Injiniya Lado don yana maci amana Allah, ya zo ya cuce ni, ya ci amana ta. Aiki babu inganci, babu kwakwaro, babu inganci, babu kwakwaro. Na kashe maƙudan kuɗi, na kashe maƙudan kuɗi. Yau kotu za ta shirya raba ni da shi.
Mallam Zartu? Na ga sai wa mahoɗaɗe haka tun ɗazu.
Dole mai Malam Mudi.
Lahiya?
Ina lahiya, Malam Mudi? Kuɗi na kashe maƙudai, Malam Mudi, ba ka ga aikin Injiniya Lado ya mai.
Kai, lalle Eh?
Di ba ka gani. Wallahi ta Allah ya ci amana ta.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Haba.
Shin rami na annan?
Gota ta an kai.
Eh? Allah gaskiya in duk kuɗi ga kashe kuɗi.
Wallahi ta Allah.
To amma ai kai Mallam Lado, in Mallam Zartu, ai abu na mu a gare mu wanda ya zama nan sai mu ɗauki abu mu ba su wa nesa, gashi nan kusa tare da mu.
Malam Mudi, ina ni sani. Malam Mudi, ina ni sani.
Ai kai yanzu ga Ijaba nan.
Wani irin kamfani ne Ijaba?
Mai zaman kai ne, kamfani na wanda ya tsaya da tsayin daka da kai ne. Zai yi ma aiki nagari mai inganci. Aƙallan kana iya shekara 20 kana moriya ti.
A wani wuri ne mazaunin shi yake?
Ma mazauni ne na nan Dambuwa, kusa ga NEPA office. Ba wuyar biɗa gare ba.
Mudi, ai har ka sa zuciyata ta yi sanyi.
Wannan kan.
Mi sunan mai kamfanin, Malam Mudi?
Sunan mai kamfanin Alhaji Jamilu Injiniya.
A wani wuri mazaunin shi yake, Malam Mudi?
Dambuwa.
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 To.
Ai mutum na wanda ya iya aiki kuma yaka aiki da mutane.
Na'am.
Yanzu haka shi kawa gwamnati aiki. Da kuma deputy injiniyan deputy gwamna na.
Alhamdulillah.
Babban injiniya ne.
Alhamdulillah. Ashe abin gana ya
In ka bashi aiki, mutum na wanda ka ansa zai zo ka gwada mai hili tukun.
Na'am.
In ka gwada mai hili, ya kawo ma hoton yadda za a tsara ma gidanka har da itace cikin gida in gwada maka.
Na'am.
In ka zo ka gwada mai yadda hilinka shike, shi zai gwada ma yadda tsarin ka ya kasu. In kuma kana da plan na gidanka wanda a gare ka, in ka bashi kuma yadda ka bashi haka zai hidda ma aikin.
Malam Mudi, rashin sani ya fi dare duhu. Da na sani da tuntuni da na neme ka, amma yanzu ka sa zuciyata ta yi sanyi.
Komi.
Malam Mudi, to an gwada ma irin wanga mugun aiki da aka yi.
Wallahi.
Bayan ka ganin tare ne.
Na gani wallahi. An yi hasara.
To ka gani, zo na ka gani, Malam Mudi. Ai ji magana da ka faɗa min, na ji daɗi.
Ai na faɗa ma Alhaji Jamilu da ka kai gare ka kare wannan.
Alhamdulillah.
Ai welcome na shi shiga ruwa da dawo.
Alhamdulillah, Malam Mudi.
Ka kai ga Alhaji
Duk bakin cikin da nake ji, Malam Mudi, yau na ji ka warkar min da zuciya.
Wallahi. Wallahi Allah ya san.
Salamu alaikum. Malam Mudi, Alhaji sai.
Ah, Laraba.
Barka da yau.
Ya gida?
Wai ya ne mi kuke yi? Na zo zan wuce na ji sai surutu kuke ta yi haka.
Laraba, na zo diba hasara.
Ha, eh, wai shi ne ke hasara haka.
Ko ka gani?
Yarba bayani na nika mai na game da kamfanin Ijaba na Alhaji Injiniya Jamilu Dambuwa.
Alhamdulillah. Da zai je ku ce na ya ne na fada. Ai Alhaji Jamilu Dambuwa ni zan baka labari na shi saboda ya sama ma matasa a cikin Dambuwa aiki. Bari in lissafa ba, ba manya ba, ba matasa ba, ba tsofi ba, ba dattijai ba, in taƙaice ma ƙarshe har da yara kanana. In dai Alhaji Jamilu ne, ba abin da za mu ce sai dai Allah ya saka mishi da mafi alheri.
Ka ji Zartu ko?
Alhamdulillah, Allahu akbar. Kaga rayuwar duniya kenan. Yanzu kamfanin Alhaji Jamilu, Injiniya Alhaji Jamilu Ijaba, shi zan riƙa ba aiki na. Alhamdulillah. Na gode ma Allah. Hankali na ya kwanta, rayuwata ta yi daɗi. Duk bakin ciki da naka ji, wallahi daga yau ya yaye.
A babu komi.
Na gode.
Babu komi. Don haka mu kasance da kamfanin Ijaba na Alhaji Injiniya Jamilu Dambuwa.
Ni dai dama kasuwa ni, don haka malam.
Sayan nagari mai da kuɗi gida. Ijaba Company Nigeria Limited na Alhaji Jamilu Injiniya Sokoto suna ƙera tsala-tsalan gidaje kama daga namu na Najeriya har ma da na ƙasashen ƙetare. Mazaunin su na nan a daidai NEPA office, shiyar Dambuwa, Sokoto, Nigeria.